Daga cikin abin da ake wajibi, haƙƙin Annabi sallallahu alaihi a kanka, idan har da gaske kana son shi, wallahi dole ka so shi, dole ka so shi, ka ji kana jin a ranka za ka iya ba da ranka fansa gare shi. Su ma sahabbai haka suke faɗa, fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, haka suke faɗi. Ka so shi fiye da ran da ke cikin jikinka, kuma baka yi asara ba, saboda ko rasa ranka kai wurin ba shi kariya ko ba sunnansa kariya, wallahi aljanna ita ce makomarka. To me asara in ka samu aljanna? In ce dama aljannan ne muke nema mu shiga babu hisabi. To son Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Allah subhanahu ta'ala ya nuna cewa idan har za mu so 'ya'yanmu da muka haifa da 'yan uwanmu da dukiyoyinmu da matanmu da danginmu da dukiyar da muka taskace, to Allah ya ce mu ma jira mu gani, da sannan Allah zai zo da al'amarinsa. Wato za a samu matsala za ta zo ta shafi wanda ya fifita ɗansa ko matansa ko dukiyarsa ko danginsa a kan son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa za a so shi fiye da kowa? Saboda shi ya zo da alkhairin da ba wanda ya zo mana da shi. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Da fa gamniya ake ta yi. Wannan ayan bata shafi mushrikan farko ba, ko a ƙasan Hausan nan haka magana take. Da ba tsumburbura ake bauta ma ba, ba gidan bokaye ake tafiya ba. Da sunna ta zo sai kulhuwa da falaki da nasu suka yi maganin yan tsarku, muka koma sunna. Ba wanda zai iya cutar da kai, lan yusibana illa ma kataballahu lana. Wannan tauhidin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Da fagamniya ake yi, sihiri ake yi, tsubbu ake yi. Wasu alakansu da Qur'ani sihiri ne da sha da rubutu da layu da guru da laya, shikenan an gama. Amma da ya zo yanzu duk bai gan mu ba, amma duk sanadiyan shi Allah ya kuɓutar da mu daga azaba. To kaga wannan ba makawa, dole ka so wanda ya zo maka da wannan tsaraba. Duk wanda zai ce zo ka je aljanna, to ya za ka so wani fiye da shi? Shi ne fa ya koya mana hanyar da ko ba mu duniya ayyukanmu za su wanzu. Sai kai ka haihu baka iya yin wani abu ba, amma ɗan da ka haifa sai yi aikin alkhairi, sai a ce kai ma ka tsira duk da baka yi ba. A ba da ceto mutum 70, a ce wanda ya zo da wannan saƙon ba za a so shi ba? Ai dole ma a hau sama da duk wanda ya taɓa shi wallahi. Amma fa idan 'ya'yan ƙwarai ne mu wanda muka san albarka, dole mu ba mu so shi, kuma dole in ka ƙi shi mu ƙi ka, saboda ya ba mu, ya zo mana da abin da ba za ka iya zuwa mana da irinsa ba. To wannan dalili na biyu kenan, san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa a cikin hadisin Imam Muslim, ɗayan ku ba zai taɓa imani ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da ɗansa da ya haifa da mahaifin shi da ya haife shi da mutane baki ɗaya. Abin da ake nufi da sansa, sai ka iya fifita abin da shi yake so fiye da duk wani abin da wani bawa ke so a doron ƙasa. Za mu hana ka in dai Annabi ya ce Allah zai bani, to ku hana, ba shi kenan ba? Ba haka mutsaratu Fir'aun suka faɗa ba? Faqdi ma anta qadin, innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana. Ubangijinmu shine abu wanda zai gafarta mana kurakuranmu. Ka ƙwace naka, Allah ya baya.